Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon darasin da za mu koyar yau, shine yanda za ka yi amfani da wannan application ba tare da ka sa data a wayarka ba. Wanda in Allah idan ka biyo mutum daga farko har ƙarshe a wannan bidiyon da za mu nuna muku, za ka ga inda za ka yi amfani da wannan application ɗin ba tare da kuɗinka ba. Kawai abin da muke so da kai, kai ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna mana alamar liking, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga samun sa cikin sauƙi. Ku biyo ni a hankali don yadda za ku ga inda application ɗin nan yake aiki. Ga misalin yadda za ku gani, wanda kuma wannan application ne wanda mai WhatsApp zai iya amfani da shi, wanda yake mai Zain zai iya amfani da shi, mai Airtel, wanda yake da MTN, wanda yake da Glo ma zai iya amfani da wannan line, wanda yake cikin kowace ƙasa, ba iya ma ƙasa mu ta nan Najeriya ba, za ka iya amfani da wannan application ɗin. Da farko dai ga abin da za ku duba yanzu. Misali kun gani dai na shiga YouTube ɗina saboda ba ni da data, gashi nan ya ƙi buɗewa. To amma ta wannan application ɗin yanzu zan nuna muku yadda za ku je ku ɗauko application ɗin sannan kuma ku yi amfani da shi. A gurguje abin da za ku je shine za mu je Play Store ɗin wayarmu kamar haka. Za mu shiga Play Store. In ka je Play Store kai tsaye za ka rubuta kamar haka a wajen searching na Play Store. Gashi can za ka rubuta EC, sai ka bar space, ko kuma ma ba ka bar space ɗin, amma dai za ka bar space, sai ka rubuta EC ɗin, sai ka rubuta tunnel. Gashi nan sai ka rubuta tunnel light. Za ka iya sa tunnel light ko ka bar shi ma haka, amma dai ka sa tunnel light kamar inda ake Facebook light waye something light, sai ka rubuta VPN a ƙarshe. Gashi nan VPN, kana dannawa zai buɗe maka kamar haka. Ok, saboda ba data bari na mayar da layin nawa wanda nake da data a ciki. Na mayar da layin yanda nake da data, wanda nake da data wanda zai iya buɗe mana nuna muku yanda za ku yi amfani da application ɗin. Gashi nan in ka shiga, gashi nan ya buɗe mana kamar haka yanda kuke gani. Sai ka zo gashi nan an sa muku EC Tunnel, gashi nan an rubuta EC Tunnel Lite Free. To sai ka danna shi kamar haka gashi nan. In ka danna shi zai hasko maka kai installing. In kai installing kuma zai hasko maka kai open. Kana zuwa wajen open ɗin, abin da za ka yi shine za ka buɗe shi kamar haka. Tunda already dama ni na ɗauko shi na buɗe shi ma, sorry, na riga na buɗe shi akan wayata misali kamar haka. In ka yi installing ɗinka, idan ka buɗe shi zai hasko maka waje kamar haka, sai ka danna OK ɗin nan, zai buɗe maka kamar haka. To gashi nan abin da za ka yi, za ka zaɓa da wannan layi za ka yi amfani da shi, wani layi ne da ka yi wanda za ka yi amfani da shi, sai ka zaɓa. Na farkon nan za ka zaɓa a wanne layi ne kake so ka yi aiki da shi. Za ka zaɓa Najeriya ne ko kuma ina ne ne, gashi nan dai su Ghana, su Kamaru, su Egypt ne, su waye, duk dai gasu nan dai, America su ma za ka iya amfani da wannan application ɗin. Kuma layin naka wani iri ne za ka yi amfani da shi. To mu da yake bari na ƙara mai da layin na MTN wanda ba datar a ciki. Gashi nan sai ka zo ka danna, gashi nan MTN muke so za mu yi amfani da shi, sai mu danna a MTN 50 MB, gashi nan za ka danna. Sannan za ka zo nan ƙasa ma ka zaɓa shi ma, gashi nan za ka zaɓa 50 MB. To duk dai gashi nan dai wanda kake so za ka amfani da shi. Masu Etisalat za su iya samun ma a 500 MB, za su iya samun 2 gig ta wannan application ɗin, za su iya samun ma a 3.5 gig ta wannan application ɗin. Masu Zain ma kuma za su samu alkhairi sosai. In dai kana da wannan application ɗin za ka daɗe gaskiya baka sa datar ka ba a waya, saboda ba wai sau ɗaya yake aiki ba. Za ka iya sa wani layin ma ka ci gaba da, in wannan layin suka baka ya ƙare, za ka iya canza wani layin ka yi amfani da shi. To shi ma sai mu zo MTN, gashi nan za mu sa misali daily 50 MB, sai ku danna nan. Kana dannawa can saman kan screen ɗin wayarka gashi nan zai hasko maka wani alamun mukulli ya yi connecting. Daga ya gama connecting zai hasko maka wannan mukullin. Gashi nan dai muna jira saboda 'yan matsalar network.
Da ya gama connecting, zai hasko mana alamun makullin nan, yana hasko maka wannan alamun makullin, shikenan sai ka je ka shiga browser ka, ka fara browsing yanda ka ga dama da kuma yanda kake so. Matsalar network ne. To idan kuna kallo dai gashi nan, za ku ga saman ga wani makulli can ya fito a sama. To daga wannan makullin ya fito maka, akwai abin da za ka yi minimizing za ka yi, sai ka zo ka shiga a abin da kake so ka shiga. Yanzu kamar misali zan fara nuna muku da shiga YouTube ɗin nan. Gashi nan YouTube ɗinmu ya buɗe a sanadiyar wannan application ɗin da muka buɗe. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan application ɗin kafin lokaci ya ƙure kuma ku amfana. Allah ya sa mu dace.